Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau bidiyon da na to muku da shi bidiyo ne mai matuƙar amfani. Wannan bidiyon da za mu muku na yau, yan uwa, za mu nuna muku babbar dabara ko kuma abin da ya fi matuƙar amfani a WhatsApp wanda ya kamata ka sani a cikin WhatsApp ɗinka. Ma'ana, abin da muke so mu koya muku yau, yan uwa, muna so mu koya muku hanya mafi sauƙi, mafi kyau wadda za ku bi ku rage jan data a WhatsApp ɗinku. Idan ana jama data kamar guda 100 a rana, to idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka ga an da jama data da bata fi guda 10 ko 5 ba. Kaga wannan zai taimaka ma wajen ka alkinta dukiyar da kake kashewa wajen siyan data, wajen hawa WhatsApp da kuma sauransu. So ina fatan ko ina roƙon, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel nawa, kakka manta da danna mun subscribe da latsa ƙararrawa. Mu shiga cikin bidiyon namu.
Yan uwa, kamar yadda na fara faɗa muku a farkon bidiyo, wannan shine hanya mafi sauƙi, mafi kyau da zaka bi ka rage shan data a WhatsApp ɗinka. Farko zaka shiga, zaka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka. Wannan shine WhatsApp ɗinmu. Za mu shiga kamar haka. Muna shigowa cikin WhatsApp, ga wani guri nan mai ɗige-ɗige guda uku. Kun gano shi? Gashi nan. Kawai za mu latsa kansa. Muna latsawa, ga gurin da aka nuna mana aka rubuta settings nan. Kawai sai mu danna settings ɗin. Muna shiga settings, za mu zo mu tsallako mu zo gurin da aka sa storage and data. Za ku ga a ƙarƙashin gurin nan an sa network, nan an sa usage, ma'ana amfanin network data da kake amfani da ita, da kuma an sa auto download. To sai mu shiga gurin. Muna shiga nan gurin, za ku ga cewar a gurin nan akwai wasu bayanai. Na farko, abin da nake so ka sani, wannan gurin da kake gani na sama shi zai nuna ma adadin MB da ya ja na memorin kan wayarka wajen abubuwan da kai amfani da su a WhatsApp ɗinka. Kun ga nan ya nuna MB 23 ne da yan kai. Sai kuma nan gurin network usage, ma'ana data da kai amfani da ita wajen amfani da WhatsApp ɗinka na tsawon sanda ka fara WhatsApp ɗin. Kun gani, gashi nan a nan. Kun ga nan ya sa mana data 34.6. So idan ka kuma latsa kai, zai nuna ma duk abin da kai. Kamar nan gurin za ku ga nan ya sa misali Google Drive data kaza, misali duk gashi nan dai za ku gani. Media gashi nan data 2.9 a taƙaice kenan. Misali, idan kana so ma ka san me ya fi jama data, idan ka shiga gurin data usage ɗin nan shine duk zaka ga gani. So abu kuma na gaba shine hanyoyin da zaka bi ka rage wa kanka jan data. Farko, duk sanda ka buɗe WhatsApp ɗinka, majority in ka shigo gurin nan zaka ga nan gurin a kashe yake, inda aka rubuta "use less data for call", ma'ana ka amfani da data kaɗan wajen yin kira nan gurin. So kai ƙoƙari ka zo kai sauri ka latsa nan gurin. Kana latsawa, kawai ka kunna kamar haka. Yanzu kun ga mun kunna, gashi nan. Yanzu kun ga ya kunnu. So duk sanda za ka yi kira kai tsaye ta WhatsApp, idan za a jama data 500 ko 100 ko 50, za a jama bai fi data 5 ba a taƙaice kenan. Sai abu na gaba, nan gurin da aka sa auto download. So auto download akwai gurare kashi na farko, na biyu, na uku. Wannan kashi na farko da kuke gani, wannan kenan. Kashi na farko ɗin nan shi duk sanda ka kunna data ka ta waya, ma'ana kana da layi, wanda majority mun fi amfani da wayan wajen yin browsing, to kana kunnawa duk abin da aka turo ma a WhatsApp, tun daga kan bidiyo, saƙon murya, hotuna, ga baki ɗaya nan da nan zai downloading ɗinsu, ya kasance ma downloading. Ko da ka shiga wasu, ko da baka shiga ba, duk zaka ga ya downloading ɗinsu. Don haka duk datar da kake da ita, mai bi ka ɗan sai data kaɗan domin kai wani amfani mai muhimmanci ko ka bincike akan wani ilimi a intanet, kawai sai ka wayi gari ka ga an ɗebe ma data ga baki ɗaya, ka rasa inda aka yi data ta tafi. To wannan matakin na farko ne, shine.
Duk abin da yake WhatsApp, kuma mun san majority muna yin WhatsApp, muna shiga group da yawa, don haka dole za mu samu wannan matsalar na an kwashe mana data. Abu ne mafi sauƙi mu samu wannan matsalar. So sai abu na biyu shi kuma, duk sanda ka je gurin da yake da WiFi kai connecting, duk abin da yake cikin WhatsApp ɗinka da aka turo ma na bidiyo, na audio, na murya, nan ma zai downloading da kansa. Na uku kuma shine, duk sanda ma misali kake amfani da ko ka fita ƙasar waje kake amfani da wayarka, kuma kana amfani da intanet da data da sauransu, duk nan ma zai da kwashe ma kuɗinka da data ka gaba ɗaya. So wayannan hanyoyi guda uku kun ga zai ja mutum asarar kuɗi mai yawa, domin a wasu akwai wasu maganganun ma ko bidiyon da za a turo ma baka buƙatar ka kalle su ko kai downloading ɗin, saboda mutane ne kawai suke shirya wani lokacin abubuwan su wanda su suke da ra'ayi a kai, kai kuma kila baka ra'ayin abu, kuma an turo ma amma yayi ma downloading ɗinsa da kansa, kaga ba daɗi kenan. So hanyar da zaka bi ka kashe wa'annan hanyoyi uku, misali za mu fara da na ɗayan nan. Duk hanyar da muka fi na ɗayan nan shine duk hanyar da zaka fi na uku. Kana dannawa kamar haka, sai ka zo nan gurin da kuka ga an yi tick ɗin nan, duk sai ka ciccire su, duk sai ka ciccire tick ɗin. So kamar haka kun gani ɗin nan ya zama empty, ba komai. Kana gama kawai sai ka zo ka danna gurin OK ɗin nan. Kana danna OK, za ku ga a nan ya nuna mata cewa no media when using mobile data, no media, ma'ana auto download, ma'ana babu abin da za a yi ma downloading, ya downloading da kansa. So shi amma idan kuka duba a na WiFi, za ku ga a nan an sa all media, ma'ana duk abin da yake WhatsApp ɗinka kaf zai downloading da kansa. So gashi nan, shi ma nan na WiFi za mu bi mu kashe, mu danna OK kamar yadda muka a na farko. So na uku shi ma za mu bi kamar yadda muka yi a na biyu, duk mu ciccire, sai mu danna OK shi ma, shi kenan. So ina taya ka murna da ka samu wannan ilimi na yadda za ka rage wa kanka shan data a WhatsApp. So ina fatan idan bidiyon ta burge ku, ina so in sani a gurin comment. Kuma ina roƙon 'yan uwa da ku je ku searching Ababa Tech Channel a YouTube, ku subscribe da channel ɗin. Na gode, Alabar Zumunci.
Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. So ina roƙon kar ka manta, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel, da ka danna mun subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa, dan sannan kai share ɗin bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Na gode.